A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta kafa rundunar tsaron layukan wutar lantarki. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnonin kudu maso yammacin ƙasar nan sun ce za su kafa rundunar tsaron haɗin gwiwa. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Rasha za ta fuskanci takunkumi idan ba ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta ce za ta kafa wata runduna ta musamman domin kare layuka da cibiyoyin samar da wutar lantarki na ƙasar nan daga ɓata gari masu sace kayayyakin wutar. Ministan cikin gida na ƙasar nan Olubunmi Tunji-Ojo ne ya bayyana haka ranar Juma'a a wata hira da ya yi da manema labarai. Mr. Tunji-Ojo ya ce sun ɗauki matakin tare da takwaransa na wutar lantarki domin samar da abin da ya kira dakarun tsaron lantarki na ƙasar nan. Ya ƙara da cewa za a samar da dakarun ne daga rundunar tsaron fararen hula ta Civil Defense, kuma za a ɗora musu alhakin dakatar da lalata abubuwan lantarki, lamarin da ke haifar da katsewar wutar a wasu lokuta a faɗin ƙasar nan. A baya-bayan nan dai ƙasar nan na yawan fama da katsewar wutar lantarki sakamakon abin da hukumomin ƙasar nan suka ce sace wasu wayoyi da ɓata gari suke ne ke haifar da haka. Ministan cikin gidan ya ce lokaci ya yi da ya kamata a ɗauki mataki bai ɗaya domin magance matsalar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Addis Ababa na ƙasar Ethiopia domin halartar taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar Afirka ta AU. Tun a ranar 5 ga watan Fabrairu ne Shugaba Tinubu ya fice daga ƙasar nan zuwa Faransa domin ziyarar ƙashin kai. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, inda ya ce Tinubu ya isa Ethiopia ne daga Faransa cikin daren Alhamis. Shugaba Tinubu ya samu tarba daga jami'an ofishin jakadancin ƙasar Ethiopia, inda ministan harkokin wajen ƙasar Ambasada Yusuf Tuggar ya jagoranci tarbar. Taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar AU karo na 38 ɗin da za a gudanar a Ethiopia na zuwa ne a daidai lokacin da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke fama da rikice-rikice a yankin gabashin ƙasar. Hukumomin Jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke Awka a jihar Anambra ta kori ɗalibar nan Goddy Igbokwe Chimamaka Precious saboda cakuma tare da cin kwalar wani malamin jami'ar. A cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga ɗalibar ta farwa malamin jami'ar Dr. Chukwudi Okoye bayan ya ratsa ta cikin bidiyon da take ɗauka a wani lungu da ke harabar jami'ar. Cikin takardar korar da jami'ar ta fitar mai ɗauke da kwanan watan 13 ga watan Fabrairu, wanda magatakardar jami'ar ya sanya wa hannu, ta ce an ɗauki matakin ne bayan shawarar kwamitin bincike da jami'ar ta kafa. Bidiyon cakumar malamin ya ja hankalin mutane da dama a shafukan sada zumunta, inda aka yi ta kiraye-kirayen ɗaukar mataki. Jami'ar ta buƙaci ɗalibar ta gaggauta ficewa daga harabar makarantar tare da mayar wa jami'ar duk wasu abubuwan da ke hannun ɗalibar. An ɗage taron mahaddata Alkur'ani da ake yi wa laƙabi da Qur'anic Convention a Turance da ya rage ƙasa da mako 2 a gudanar a babban birnin tarayya Abuja. An dai saka ranar Asabar 22 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 a matsayin ranar da za a yi taron da ake sa ran zai samu mahalarta waɗanda mahaddatan Alkur'ani ne sama da 60,000 daga ciki da wajen ƙasar nan. Wani ɗan kwamitin tsara taron wanda bai so a ambaci sunansa ba ya shaida manema labarai cewa tun a daren ranar Alhamis aka ɗage taron. Sai dai kuma majiyar bata tabbatar wa manema labarai haƙiƙanin dalilin da ya sa aka ɗage taron ba da kuma lokacin da za a yi sabon taron lokaci gaba. Wani hatsarin babban mota da ya afku a birnin Kano ya yi ajalin mutane 16. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta jihar Kano Abdullahi Labaran ya fitar, inda ya ce hatsarin ya afku ne ranar Alhamis da daddare a kan babban gadar Muhammadu Buhari da ke unguwar Hotoro. Abdullahi Labaran ya ce lamarin ya faru sakamakon gudu da direban motar ke yi, lamarin da ya sa ta ƙwace masa a daidai gadar. Ya ƙara da cewa hatsarin ya ritsa da mutum 71 da motar ke ɗauke da su, yayin da mutum 52 suka samu raunuka, mutum 16 suka riga mu gidan gaskiya. Tuni aka kai waɗanda suka jikkata asibitin Murtala da ke birnin na Kano domin ba su kulawar da ta dace. Hatsarin manyan motoci a kan titunan ƙasar nan na ƙara haifar da fargaba, inda a lokuta da dama motocin sukan faɗi ake asarar rayuka da dukiyoyi. Ko a farkon makon nan ma wata babbar mota ɗauke da dabbobi ta faɗi a jihar Neja da ke arewa ta tsakiya. A wani labarin kuma, gwamnonin yankin kudu maso yammacin ƙasar nan sun amince da kafa wata rundunar tsaron haɗin gwiwa da za ta ringa sanya idanu kan matsalolin tsaro a yankin.
Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa bayan wani taro da ƙungiyar ta gudanar a fadar gwamnatin jihar Lagos, inda ta ce matakin ya zama wajibi sakamakon rahotannin ɓullar ƙungiyar ISWAP da wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga a yankin. A watan Janairu ne gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, ya ce 'yan bindigar da ake fatattaka daga wasu yankunan arewacin ƙasar nan na kwarara zuwa wasu sassan jiharsa, lamarin da ya sa masu ruwa da tsaki na yankin, ciki har da ƙungiyar ci gaban Yarbawa ta Afenifere, suka ringa kiraye-kirayen ɗaukar matakan daƙile hakan. Ƙungiyar gwamnonin yankin ta ce ɓullar 'yan bindigar a yankin babbar barazana ce ga zaman lafiya da tsaron ilahirin yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Gwamnonin sun kuma ce sabuwar rundunar za ta yi aiki da rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da tsaron yankin. Shugaban ƙungiyar, wanda shi ne gwamnan jihar Legas, ya ce za a samar wa sabuwar rundunar cikakkun kayan aiki na zamani, ciki har da jirage marasa matuƙa. Taron ya samu halartar dukkan gwamnonin yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Daga ƙetare, mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya gargaɗi Rasha cewar za ta iya fuskantar takunkumin tattalin arziki idan ta ƙi amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Hakan dai na ƙunshe ne jim kaɗan bayan isarsa birnin Munich don halartar taron tsaro. Mr. Vance ya ce akwai yiwuwar amfani da ƙarfin soji. Shugabannin ƙasashen Turai da dama sun zargi Amurka da amfani da rarrashi wajen shawo kan Rasha. A wani abu mai kama da martani ga ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya ce nan gaba Turai na da ikon ɗaukar matakin soji ba tare da sahalewar Amurka ba. Duka duka ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta kafa rundunar tsaron wutar lantarki. A kuma labaran kun ji cewa gwamnonin kudu maso yammacin ƙasar nan sun ce za su kafa rundunar tsaron haɗin gwiwa. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Rasha za ta fuskanci takunkumi idan har ba ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ba. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.